الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله. Alƙali zai shiga kismi na biyu. An gama kismi na farko wanda yake mana bayani akan girmamawar Allah ga manzan Allah, irin abubuwan da Allah ya kulla a cikin manzan Allah. Wannan kismi na biyu, alƙali zai fito a bayyana a matsayinsa na malami mai shiryarwa, mai koyarwa, cewa to ga yadda ya kamata kai kuma ka yi wa annabi, ga yadda mahalicin sai masa, to kai kuma ga abin da ake da buƙata a haƙƙinka ka zo da shi a janabin manzan Allah. In ya gama wannan fasalin, to kuma alƙali zai yo shigar badde, jarumi, sadauki mai ɗaukar fansa a haƙƙin manzan Allah, domin ya gaya maka yadda Allah yake, ya kuma gaya maka yadda ake so ka zama. To da ka bijire, to kuma lokacin alƙali zai saka hula haɓar kada da tagiya da wato ainihin yan shara da sanda, ya fito neman karabniya ga duk wanda ya yi raini a janabin manzan Allah. To amma yanzu ya fito ne a sigan malami, zai koyar da kai ga yadda yake so ka yi a haƙƙin manzan Allah.
فيما يجب على الأنام من حقوقه صلى الله.
Wannan kismi na biyu zai yi bayani ne akan abin da ya wajaba ga halitta su ƙudirce a haƙƙin manzan Allah.
وفيه أربعة أبواب.
Akwai babobi har guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko shine wajabta imani ga annabi sallallahu alaihi wasallama da biyayya ga sunna ta sa.
فرض الإيمان به. نعم. الباب الثاني.
Babi na biyu kuwa zai mana bayani akan wajabcin tilashin ƙaunar annabi.
لزوم محبته. نعم. الباب الثالث.
Babi na uku zai gaya mana yadda ya zama na dole a girmama lamarin annabi, dole ka ji kana jin nauyin annabi a cikin zuciyarka.
تعظيم أمره. نعم. الباب الرابع.
Babi na huɗu na ƙarshe a wannan kisman
حكم الصلاة عليه والتسليم.
zai ma bayani akan hukuncin salati da gaisuwa ga manzon Allah,
وفرض ذلك وفضيلته.
da falalar hakan, da wajabcin hakan da kuma falalar hakan.
نعم. بسم الله الرحمن.
To Bismillahir rahmanir rahim.
مقدمة القسم الثاني.
To ga muƙaddimar da zan yi a kismin nan na biyu.
قال القاضي أبو
Alƙali Abul Fadali, Allah ya ƙare da gare shi, yake cewa Allah ta'ala ya datar da shi.
وفقه الله. وهذا قسم.
La khasana fihi al-kalama fi arba'ati abwabin. Wannan kismin na tattare bayani a cikin sa akan abubuwa guda huɗu.
نعم. على ما ذكرناه في أول.
Kamar dai yadda ne ma bayani a farkon wannan littafi na Ashafa.
ومجموعها في
Gaba ɗaya babobin nan guda huɗu na tattare su a cikin wajabcin gasgata manzon Allah
واتباعه في سنته.
da bin annaba a cikin sunna ta sa, da biyayya ga manzon Allah saki ba kaidi, da soyayyar annabi, da yin nasiha zuwa ga annabi, da girmama annabi, da biyayya ga manzon Allah.
ومحبته. ومناصحته. وتوقيره. وبره. الصلاة.
Zan yi bayani a cikin hukuncin salati da gaisuwa ga manzon Allah.
زيارة قبره.
A ƙarshe zan rufe da halaccin ziyarar kabarin manzon Allah. Eh, Allah ya azurta mu, Allah ya azurta mu.
الباب الأول.
To babi na farko.
فرض الإيمان به ووجوب طاعته واتباع سنته.
Wajabcin imani da annabi, da wajabcin biyayya ga annabi, da wajabcin bin sunnar manzon Allah.
وفيه خمسة فصول.
Shi ma wannan ɗin akwai fasali guda biyar a cikinsa, amma a haƙiƙa shida ne.
الفصل الأول.
Fasali na farko
فرض الإيمان به صلى الله عليه وسلم.
shine wajabcin imani da annabi.
نعم. الفصل الثاني.
To ai sai a ƙyale mu je fasal awwal din kurin.
نعم. فرض الإيمان به.
Wajabta imani da annabi sallallahu alaihi wa sallama.
إذ تقرر بما قدمناه.
Subutu nubuwwatihi wa sihhati risalatihi wajaba al-imanu bihi.
وتصديقه.
Abinda ya tabbata a cikin littafin nan da muka gama karanta maka shine ya tabbata Allah tabaraka ta'ala ya lazimta mana wajabcin gano wajabcin annabtar manzan Allah da kuma tabbatuwar manzancin manzan Allah. Don haka ya wajabta imani da annabi da gasgatawa ga manzan Allah a cikin duk abin da manzan Allah ya zo da shi.
قال الله تعالى.
Domin Allah ta'ala ya faɗa:
وآمنوا بالله ورسوله.
Wan nurin lazi anzalna fa aminu billahi wa rasulihi. Ka gani?
Ku imani da Allah ko ku yi imani da manzan Allah. Kana ku yi imani da littafin da na saukar wa manzan Allah. Da haka kafin kan imani da Qur'ani sai kan imani da manzan Allah. In ka yadda da Qur'ani baka yadda da annabi ba, ka riƙe komai ba. In ka riƙe annabi baka bar Qur'ani, baka riƙe komai ba. Dole sai ka hada annabi da Alqur'ani. Imani da Allah shine lamba ɗaya, imani da annabi shine lamba biyu, imani da Qur'ani shine lamba uku. Haka wajibi imani da annabi gaba yake da imani da Alƙur'ani, dan sai ka yadda da annabin zaka yi da littafin da ya zo da shi. Amma sai aka baddala yanzu Ƙur'anin gaba yake da annabi a wajen wasu.
وقال تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Allah ta'ala ya faɗa: Haƙiƙa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, sai ce litu'minu billahi wa rasulihi. Ka gani, Allah ce ku yi imani dan ku yi imani da Allah, dan ku yi imani da manzon Allah.
وقال تعالى: آمنوا بالله ورسوله النبي الأمي.
A wata ayar Allah ya ce: Lallai wajabci ne akan ku ku yi imani da Allah, shine na farko, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah. Kada Yahudawa su ce annabin sa ake nufi. Sai Allah ya ce annabiyil ummi, annabi mai takama da wahayi shine Muhammadu Rasulullah. To shi nake nufi in ji Allah. Wannan rasuli din badali ne na hi din rasuli, to badali ne wannan nasa. Hi din badali ne na annabi din, badali ne na shi rasulun. Ana nufin annabi, wani annabin, sai aka faɗi sifarsa al'ummi na ati da mal'utun, kuma badali ne da shi rasulun. Saboda haka dai Allah ya ƙarfafa ba wani annabin da yake nufi a imani in ba manzon Allah ba. Ashe kenan wajibi a imani da manzon Allah, wajibi ne sai ka ji kana da imani da annabi sannan ka cika mummuni.
والإيمان بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم واجب.
Muta'ayyinun la yatimmu imanun illa bihi. Alƙali ya ce ƙara zance, imani da annabin nan namu Muhammadu tilas ne, dole ne, kuma muta'ayyinun, kowannen mu ɗaiɗaiwa sai ya ji wannan imanin a zuciyarsa. Ba fardu kifaya ba ne imani da annabi, fardu ainun ne. Uba bai ɗauke wa ɗa ba, ɗa baya ɗauke wa uba, saboda haka mata miji bai ɗauke ba, dangin ka kan ba su ɗauke maka san annabi ba. Dole a ɗaiɗaiwanmu sai kowa ya ji ya yi imani da manzan Allah. Saboda haka san annabi ba alfarma ce za ka yi manzan Allah ba. In an ce ka so annabi, to ba alfarma kai masa ba, tilashin ka ne kai imani da annabi in kana neman wangewa da Allah lafiya. Sai kai imani muta'ayyinun, sai ce la yatimmu imanun illa bihi. Ko mun kankantar imani, Allah ba zai karɓe shi ba sai ya ga annabi a cikin sa. Saboda haka duk yadda ka kai da tsarkake Allah, inda rainin annabi a tare da kai, Allah zai watsi da aikinka. Ko mun kankantar imaninka, ko mun yawan imanin, inda gami gami a janabin annabi, Allah babu ruwansa da wannan imanin. Shi yasa ce la yatimmu imanun, ko mun kankantar imani, Allah ba zai karɓe shi ba in ba a haɗa shi da annabi ba. Saboda ka maganar rububiyya, uluhiyya, waye, tauhid, wasu sifati, watsar da ita, duk ƙaryar banza ce suka yi ta kawai, shaci faɗi ne kawai. Gaskiyar kawai annabi Muhammadu. In dai ka imani da Allah, kawai ka imani da manzo Allah.
ولا يصح إسلام إلا معه.
Shikenan, duk imanin musulunci ma ba zai karɓa abun Allah ba sai in ka ɗan farashi da annabi. Saboda haka ka cika duniya da la ilaha illallah, ana jira sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Awa 12 ce, in baka ƙara 12 ba kai kwana ɗaya ba. Saboda kana kan hanya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, adadin harafan su ne 24 hours. In ka faɗi ɗaya baka faɗi ɗaya ba, to baka kwana ba, kana daji. Saboda dole sai ka cika adadin la ilaha illallah 12, Muhammadu Rasulullah 12, shine 24 hours ɗinka. Da haka in baka haɗa su a gun Allah ba, babu ruwan Allah da kai. Ba a sa komai a ciki, kaka kama wani kashe-kashe. Kai ka gane haka, mu yadda muka gane kawai Allah, manzon Allah, shikenan kurum. In muka je wa Allah da wannan, mu ya ishe mu. Duk wani tare zaka ji alƙali a gabe ce kai ni bayani ma akan wayannan bayane bayanan tauhidin da rarrabe rarraban su ba shi ba ne. Abin da nake buƙata, ka ɗamfari da annabi a zuciyarka, shikenan kurum. In ne da annabi, Allah ba zai baka faɗa cikin wayancan abubuwan ba.
قال الله تعالى: ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Allah ta'ala yake faɗa: Shikenan, Allah tabaraka ta'ala sai ƙara zancen, Ya ce duk ma wanda fa bai imani da Allah da annabi ba, kaga bai ce al-imanu billahi thumma bi rasulihi ba, bai kawo haka ba, kawai sai ya ce wanda bai imani da Allah da annabi ba, sai ya gwama kawai. Saboda shi imanin da Allah bai tabbata sai da manzon Allah, sai an yi imani da annabi sannan Allah yake karɓar imanin da kai da shi. Wanda duk bai samu wannan ba, Allah ya ce to a gaya masa sunansa kafiri, kuma na tanadan masa wutar sa'ira. In dai yayi imani da ni Allah ya kyala Muhammadu Zati, to a gaya masa ina masa bushara da aldauta. Duk yadda ya kai yana kaunata wai zai kara tauhidi, a banza yake aiki kawai. Abin da zai yi ya kara tauhidi, ya kara alfarman manzan Allah, to sannan Allah ya yarda cewa yana da imanin. In dai bai samu wannan yaƙinin a zuciyarsa ba, to duk abin da zai faɗa na tauhidi wallahi kafiri ne inji Allah, kafiri ne inji Allah da nassin alqur'ani. Wanda bai imani da Allah da annabi, bai ce da Allah sannan a tare ake tafiya, a tare ne tsakanin Allah da annabin, tare ake gwama a tafi. Allahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu, wallahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu. Sai tauhidin ifradin kawai, hu din nawaye me ya ce an yardu ya kuma ba, sai ya tauhidin abu kawai ce Allah wallahu wa rasuluhu ahqqu an yardu kawai. Sai kai imani da Allah da manzon Allah, sai ce to wa rasuluhu, da manzansa. So da tafiya ake yi kawai, Allah ba annabi ba ne, annabi kuma ba Allah ba ne. Amma ba yadda za a yi ka gane Allah sai da manzan Allah, ko babu yadda za a yi Allah ya karɓe ka sai ka to da annabi. Shi yasa masana suke cewa anta babullahi ayyurin atahu min ghayrika la yadkhulu. Kai kadai ne mabudin taskar Allah, in babu kai Allah ba zai buɗe ba. Kai kake zama mukullin miftahul babullahi kenan, da ka buɗe shi kenan sai Allah ya buɗe. Saboda haka babban abu da za a yi a riƙe manzan Allah. Yasa alƙali ya kulla wannan babu, dole ka ji kana ƙaunar annabi a zuciyarka, kai imani da manzan Allah. Yadda kake tinƙaho da imani da Allah, sai ka yi tinƙaho da wannan bawan na Allah. Shi kuma ba Allah ba ne ba, bawa ne na Allah, amma Allah ya subga shi da ziri na girma da daraja a tare da shi. Haisu duk inda za a ambaci Allah warfana laka zikiraka, to sai an haɗa shi da manzon Allah.
قال حدثنا أبو محمد الخشيني الفقيه بقراءة عليه.
Karanta hadisin yayi a wajensa.
نعم. قال حدثنا الإمام أبو علي الطبري قال حدثنا عبد الغفار الفارسي قال حدثنا ابن عمرويه قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا أبو الحسين.
Abul Husaini fa a nan Muslim kenan.
نعم. قال حدثنا أمية بن بسطام.
Abu Muslim Shine Muslim mai sahihi.
نعم.
Shine Abul Husaini a nan.
نعم.
Hadisin na Muslim ne.
نعم. قال حدثنا أبو أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح عن روح عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه.
روح. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga Abu Huraira shi kuma daga manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce
أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bautawa da gaskiya in ba Allah ba.
نعم. ويؤمنوا بي.
Kuma daga sun yi wannan, to matattakala ta biyu su yi imani da ni.
وبما جئت به.
Ni akan kaina a zatiya ta za su yi imani da ni, sannan su yi imani da kuma abin da na zo da shi, shine shari'a, shine alqur'anin.
نعم.
Dole ne matakalar farko na yadda da imani ka yadda da Allah, to sai kuma ka yadda da zatin manzan Allah shi akan kansa zatiyarsa. Sannan na uku ka yi imani da abin da annabin ya zo da shi. Sai ake canja da bayan an imani da Allah ko sai a tafi imanin da abin da manzan Allah ya zo da shi, ko sai a ƙyale annabin, wanda ko shi ne na mataki na biyu da sai an yi imani da shaksiyar manzan Allah.
فإذا فعلوا ذلك عصموا مني
Manzan Allah ya ce duk sanda mutane suka riƙe wannan abubuwan guda uku, to Allah ya kange jininsu daga gare ni, ya kange dukiyarsu daga gare ni.
وأموالهم
Ma'ana ba zan yaƙe su har in kashe su ba. An yadda in yaƙi mutane akan abubuwan nan guda uku, dole sai sun yadda da Allah, dole sai sun yadda da ni, dole su yadda da abin da na zo da shi. In sun ƙi, in yaƙe su, in zubar da jininsu, in ƙwace duk abin da suka mallaka, ya zamo ganiman musulmi.
Amma in suka aminta da wannan abubuwan guda uku, Allah ya tsare, ba kashewa, ba kamawa, ba ƙwace dukiya.
إلا بحقها.
Sai da haƙƙin musulunci, shine fitar da zakka.
نعم، وحسابهم على الله.
Duk abin da kuma suka yi bayan wannan, ba ruwana da shi, na ƙyale su sai sun haɗu da mahallicinsu. Na ƙyale sai sun haɗu da mahallicinsu. Iya abin da ake nema na a tare da su in gaya musu zo da shi, abin nan guda uku. Saura kuma duk abin da suka yi su da Ubangiji, in ya so ya yafe, in ya so ya azabtar da su.
نعم. قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
To a nan alƙali zai maka tafsirin wannan hadisin.
نعم.
Alƙali, Allah ya datar da shi, ya ce:
والإيمان به صلى الله عليه وسلم.
To menene imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama?
وتصديق نبوته.
Wa risalatillahi lahu, shine gasgatawa da annabtar manzo Allah da ainihin manzancin annabi da Allah ya aiko shi.
وتصديقه في جميع ما جاء به وما قاله.
Da ma gasgata annabi a cikin duk abin da manzon Allah ya faɗa da duk abin da annabi ya zo da shi.
ومطابقة تصديق القلب بذلك شهادة اللسان بأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abin da yake dacewa da gasgatawar zuciyarka da kai shine a samu harshenka ya ce Muhammadun Rasulullah. An ce ka yadda a zuci, to ya za a yi a gane ka yadda? Shine mu ji harshenka ya faɗa. Dole sai mun ji annabi a fatan bakinka, ko mu ji annabin da girmamawa da martabawa, ba irin yadda ake kiransa a zamaninmu na yanzu ba.
نعم.
In kana so imanin ya cika, sai an ji annabin da girmamawa a bakinka. In za ka faɗe shi da rusunawa da ƙasƙantar da kai da jin cewa kamar gashi a gabanka, to sannan imanin ya cika. In ba haka ba kuwa, to wannan baka zo gurin ba imani.
فإذا اجتمع التصديق به بالقلب والنطق بالشهادة بذلك اللسان.
Idan gazgatawarka da zuciya ta tabbata, sai kuma ta haɗu da furcin da kai da harshenka, tammal imani, to a nan ka cika imani da manzon Allah, ka cika kayi imani da manzon Allah.
تم الإيمان به والتصديق له.
Amma ka faɗe shi a baki, zuciyar bata ƙudurce ba, tana ganin akwai wata daraja da bai kai ta ba, akwai wani matsayi da bai zo ba, akwai abin da bai kamata a gaya masa ba, to wannan yana nuna cewa imaninka bai kai ba. Domin alƙali ce cikar imanin sai yadda yake a zuciyar yayi daidai da na harshen. Yadda yake a harshen muka ji kana faɗa masa girma da martaba, to ita ce a cikin zuciyar taka. Amma duk sa'ilin da aka ji kana faɗarsa yadda ka ga dama, ba risinawa, ba wani karsashi sanda zaka faɗi sunansa ko zaka faɗi wani abu nasa, kawai kana faɗa kamar sauran zantuka adiyai, to yana nuna cewa zuciyarka ƙarya take da wannan imanin da ta yi da manzon Allah. To dan Allah, ina ma wanda ya san matsayin da Allah ya bashi, ballantana har a wuce gona da iri a wajen faɗarsa ko ambatansa. Ina waye gane matsayin nasa, wanda a duniya da lahirar ba za a gama gane shi ba. Amma kai a duniyar da bata isa ba a gun Allah kake ganin hatta kure matsayin da Allah ya ba manzo Allah. Ai wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila zatihi ma shi'ta min izami. Me yasa? Fa inna fadala rasulillahi laysa lahu haddun fa yurabu anhu nadiqun bi fami.
صلى الله عليه وسلم.
Ina bakin da zai iya faɗa yadda haƙiƙanin zatin annabin yake? To kai a ina ka gano ha an yi zurfin da yanzu an wuce gona da iri a cikin lamarinsa? Kaga kenan yana nuna cewa akwai tawayar imanin a cikin zuciyarka, shi yasa haka ke hangen wannan manƙabobin. Shi fa duk abin da zaka yi, wansu ila zati ma shi ta min sharafin, duk abin da kaga dama nasabta shi na girma da martaba ga manzon Allah, kar ka ce masa Allah ko dan Allah. Amma duk wata darajar da zaka faɗa, wallahi annabi ya ƙure ta, wallahi annabi ya ƙure wannan darajar. Kuma za mu gani sai mun haɗa a lahira, za a ga yadda Allah zai buwayantar da shi ala ru'usul khala'iq. To a lokacin wanda duk yake da kantama zai gane waye Mahmudu Zati.
والتصديق له كما ورد في هذا الحديث نفسه من رواية عبد الله بن عمر رضي الله عنهما.
Kamar yadda ya zo a cikin hadisin nan dai da muka ambata, ruwayar Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda gare su, yake cewa:
أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا
Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun yadda la ilaha illallah, sai sun yadda Muhammadun Rasulullah, dole zan yaƙe su akan wannan kalmar, in ji manzon Allah.
وقد زاده وضوحا حديث جبريل.
Wannan maganar ta ƙara fitowa fili cikin hadisin nan na mala'ika Jibrilu, hadisi na biyu a Arba'unan Nawawiyya.
قال
Lokacin da Jibril yake cewa da Annabi: "Akhbirni anil Islam", ya ma'aikin Allah, wai menene musulunci?
أخبرني فقال الله عليه وسلم
Yana tambayar Annabi. Sai Annabi sallama ya ce da Jibrilu:
أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
A haɗe ya bashi sadaras, jimla ce gaba ɗayanta. Musulunci an ta shahada, ka furta, ka ce ka yadda la ilaha illallah, a jita a fatan bakinka, ko Muhammadun Rasulullah. In ka faɗi wannan ɗangon baka faɗi wannan ba, wallahi baka cika ba. Dole sai ka haɗa biyun sannan ɗaya ta tabbata. Sai fa ka fahimci abin da nake nufi. Sai ka haɗa biyun ɗaya take tabbata. So daga sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sannan imanin ya tabbata.
وذكر أركان الإسلام.
Annabi sai ya ambaci rukunan musulunci, sai ya ce ko sannan sallah, sannan azumi, sannan zakka, sannan aikin haji. Amma na farko, matakin farko, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. In kuma ka raba, to shika-shikan musuluncin ya tashi daga guda biyar ya koma guda shida. Shi yasa dole ka haɗe ɗaya. Biyun za ka haɗe ta zamo ɗaya. In ba haka ba, to arkanul Islami sun zama shida. Haka ne. Arkanul Islami sai aka ce me? Khamsun, guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah, nawa kenan? Wa anna Muhammadar Rasulullah, iqamis sala, ita'iz zaka, hajji baitillah, saumi ramadana. Ya zama nawa kenan? To ya za ya zama shida bayan guda biyar ce? Shi yasa dole ka dawo ka haɗe wancan. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, to ɗaya kenan. Biyu ce ta koma ɗaya. Sannan sai ka sa sallah, sannan ka sa azumi, sannan ka sa zakka, sannan ka sa aikin haji, to biyar ta cika. Amma in ka ware sun zama shida, kuma biyar ne. Sannan in ka ware wancan to daban. In kai imani da Allah ba kai imani da manzo Allah ba, to duk waɗannan guda hudun Allah ba zai karɓe su ba. Sharaɗin karɓar su, ka yadda da wa'ancan biyun a ɗaya. Kuma annabi ba Allah ba ne, Allah ko ba manzo Allah ba ne. Manzo Allah bawa ne na Allah. Wannan matsayi ne fa babba da in an zurfafa a ciki yafi ƙarfin tunani, yafi ƙarfin hankali ya gane. Kisa ba a kiyasta annabi da hankali, kawai imani ake ɗorawa a gurbin manzon Allah, imani ake ɗorawa.
ثم سأله عن
To anan sai Jibril ko ya sake tambayar manzo Allah, to ya imani kuma?
فقال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، الحديث.
Sai annabi ya ce da shi: Karanta hadisin har ƙarshe. Imani da ake so ka yi shine ka ƙudurce, ka yadda kai imani akwai Allah, kai imani akwai mala'iku, kai imani da littattafai, kai imani da manzanni kafin su gaba ɗaya. Ba ni kaɗai annabin Allah ba, duk manzanni kai imani da su.
فقد قرر أن الإيمان به محتاج إلى العقل بالجنان.
To anan ya tabbata gare ka lallai imani baya tabbatuwa, dole yana da buƙatuwa zuwa ƙudurcewa a cikin zuciyarka. Sai ka ƙudurce annabi da girmamawa a zuciyarka sannan kai imani. Ba zarar ka faɗa da baki ba. Ai gashi na manzo Allah ya faɗi sifar wasu, yace ya quluna min qawli khairil bariyati. In za su magana rai rai annabi annabi a bakin su, qala rasulullah, qala rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk abin da suke faɗa baya haura makogaran su. Yamriquna min addini, yace saboda raini da suka yi gare ni ma sukan fita daga addini irin yadda ake harba kibiya ta fita daga cikin bakatta, shut za ka neme su ka rasa. To ai duk abin da kai wa Allah an kai tuntube a janabin annabi, Allah ya rusa shi. Shi baya afuwa a wannan gurin. Sai san zalla ce suna fita daga addini amma ban sani ba. Akwai fita daga addinin da ta kai ka raina annabi, kuma har ka goyi baya ka makele akan wani ya taɓa annabi, kana ba da goyon baya har da kariya. To ai Allah dai kare mu. Ya Allah ubangiji ya kare mu. Ina shi yasa za mu gane bambancin imanin da ake magana. Yanzu ka zo sai na Abubakar da Abdurrahman ɗansa, ka duba Abu Ubaida bin al-Jarrahi da mahaifinsa. Mahaifinsa ne fa ya ƙi imani da annabi, ya biyo shi zai kashe shi. Sai na Abubakar ɗansa Abdurrahman yake nema saboda ya ƙi imani da manzon Allah. Kai.
Kuma yanzu kawai dan abota, kawai dan aƙida, sai ya taba annabi ka rufe ido. Subhanallah. To ina nauyin imanin? Sai ga akwai abin da ya fi maka annabin, shi yasa ka ba da wancan abin. Zaka ji nauyin imanin nasu.
والإسلام به مضطر إلى النطق باللسان.
Shi dai musulunci dole ne sai mun ji kafirta da bakinka.
نعم. وهذه الحالة المحمودة التامة.
Wannan hali ita ce a bari yabo tabbatacciya. Al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah, a jita daga bakinka, dole ne wannan. To shine musulunci.
وأما الحال المذمومة.
Amma halin da take a bar zargi.
فالشهادة باللسان دون تصديق القلب.
Shine mutum yayi imani a baki amma zuciyar bata kudurce ba. Wannan shine azzandaqatu a zamanin manzo Allah. A shine an-nifaqu, munafunci kenan. Shine tsantsar munafunci irin su Ubay bin Salul. A zahiri ai kai sun yi ne, sun yi imani, ga su ana tare da su har ana fita yaƙi, amma zuciyar ƙarya take, ba ta yarda da annabin ba. Da yawa daga wasu ana tare da su, wallahi ana ganin su a rigar musulunci, amma wallahi ba musulmai ba ne. Me yasa? Saboda taɓa wasu janabin su, raini ga janabin annabi. A riga wallahi musulmai ne, saboda harshen su sun faɗa. Ko annabi ya zauna da irinsu, ya yi haƙuri da irinsu, suna ta cutar da shi. Har fita aka yaƙi, kafin a dawo suka jefa maza Allah wani bala'i da shi da iyalinsa. Hadisul ibki, innal ladzina ja'u bil ibki usbatun minkum la tahsibu sharran lakum bal huwa khairul lakum ya rasulullah. Ga tare da su aka fita, amma suka dubi manzo Allah, suka dubi matan manzo Allah, suka narka musu wannan sharran, kuma ana tare da su. Kai ba annabi ba, ko yar Abubakar ita kadai na Aisha, martabar da take da ita ta matar manzon Allah, ya kamata zuciya da imaninka ya kore maka duk wani abu a kanta. Wanda ya wannan yana cikin sahu tare da annabi. Sai kake mamaki yanzu dan wani limami ne shi ko wani jagora ne shi ko wani abu, an ce akwai kin annabi a zuciyarsa, za ka yi mamaki? Kuma annabi ya ce ba komai, a haƙura a ci gaba da tafiya da su. An fita yaƙi, ga yaƙi ya taho, ga an yo kan annabi da jama'a, ce kai yaƙin nan gaskiya ba za mu iya ba, tsakani da Allah wannan abin da yi mu anya a ma tsaya a nan. Kuma a cikin tawagar mutum 77, annabi ya ce na sarha muku, koma gida. A daga fa yaƙi ba, wanda yana daga zunubin da Allah ma baya yafewa, amma saboda nabiyin rahamatu ne ya ce na gaza muku, ta zuwa komai. Kuma aka dawo aka ci gaba da zuwa da su masallaci ana sallah. Saboda dan mutum yanzu yana ta wani kafafa da wani abu, kar kai zaton cewa da aka yi akwai kin annaba zuciyarsa kai mamaki. A baki ne wanda dama akwai irin wannan. To kai yi ƙoƙari imanin kai zama irin na Abubakar. Da gaske kake son annaba, kuma ya fi komai a gurinka.
وهذا هو النفاق.
Kaji ba, wannan shine munafunci a zamanin manzo Allah. Suna tare da shi a baki, amma a zuci ba sa tare da shi. Duk wata martaba da aka faɗa manzo Allah, a tsaya a duba hadisin ya inganta ko bai inganta ba, su waye marawaitan hadisi, ta mucan makiyin annabi, ta mucan annabi ta mu guri ana faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai zuci ina ma kake kawo wani abu. To a dai tsaya a duba, ai hankali, kada ai kaza, kada ai kaza. Duk abin da za a nasa ya wuce haka manzo Allah. Iya tunaninka an kure shi da Allah ya halicci manzon Allah. Da Hassan ya dube shi bai ce kawai khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Yana gaban sa kawai ya kallar ya ce kai, wannan halitta ta Allah wai mai san ce ne ma. To Allah ya halicce ka ba wani abu da bai yi ba tare da kai. Kai ka ce kai ka ce da Allah ga yadda kake so ya halicce ka. To me zaka kalla a cikin sa ka faɗa? Aisha ta ce wallahi ina rantse muku da Allah, da matayen Annabi Yusuf manzan Allah suka kalla, na rantse da Allah wuyansu za su yanka ba su sani ba. Saboda irin yadda ta kalli manzan Allah ita. Su wancan faran mara aina akbar na dana idai wannan kullu me hasha lillah ma haza illa gara na mala'ika ne suka ce ina, ta ce da fuskar manzan Allah suka gani makogaro za su yanka ba hannu ba. Wannan halitta ta Allah Ai sai sallamawa kurum. In Allah ya baka jin nauyinsa da sansa sai ka gode. Allah ya bamu.
قال الله تعالى:
Irin waɗannan da suke tare da annabi su Allah yake faɗa ya ce:
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Gaya musu ya Rasulullahi, Allah ya tona asirin duk abin da za su faɗa su faɗa, sun zo gaban ka suna suna ka ne, su ne masu ƙaryar karewa, a kare sunna, a kare tauhidi, ayi karko. Duk Allah ya ce ka gaya musu ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Allah dai ya san kai annabin ne na gaske, kawai wata tawaya a tare da kai, amma dai su kan ba haka ba ne ba.
أي كاذبون في قلوبهم.
Fi qaulihim su ko fi qulubihim din yayi, su suna masu ƙaryata ka ne a cikin zuciyarsu. Akwai matsayin da baka kai ba, in an faɗi wani abu za ci kai wannan magana bata inganta ba, a daina, bata inganta ba.
عن اعتقادهم وتصديقهم.
Saboda itiqadin da suka da shi a cikin zuciyarsu da kuma yadda suke kallon gasgatawa gare ka.
وهم لا يعتقدونه.
Amma wallahi ba sa kudurta abin da suke faɗa a bakin. Wannan saddi hanya ce kawai ta samu ɗan abin da suke samu na duniya, ko ɗan wanda suke wa aiki a cikin musu da abin da za a turo musu, shikenan aikin kenan, ai kuma a biya su.
فلما لم تصدق ذلك ضمائرهم.
Tunda ko zuciyarsu bata kudirce ka ba, a to yanzu a faɗi manzo Allah ka ce ba daidai ba ne ba, ba haka ba ne ba, yayi yawa. Busirin ma da ya yaban manzo Allah har gobe ba a daina karanta kasidar Busiri a raudan manzon Allah ba, har yanzu ba a daina yin wannan abun ba a gaban Annabi Muhammadu. Allah ya raya abun, ya karɓa abun. Kai wannan zai ga cewa wai shirka ma aka yi, wanda ma kaza da kaza da wannan abu. Anya kai ina naka wanda kai wa annabin, ko an rufe ƙofa an ce an daina ne, to ina naka? Ba kai ba kuma kana mi sai mun yi, ai sai mun yi.
لم ينفعهم أن يقولوا بألسنتهم.
Shi yasa a gayawa duk wanda yake tauye alfarma annabi, duk abin da zai faɗa a baki ne, wallahi wannan faɗin na bakin ba zai amfana da shi a gun Allah ba.
فخرجوا عن اسم الإيمان.
Shi yasa wanda suke da wannan tunanin an fitar da su daga cikin imani.
ولم يكن لهم في الآخرة حكمه.
Ba ma su da hukuncin a matsayi a gurin Allah ta fuskar imani a ranar alkiyama.
إذ لم يكن معهم إيمان.
Saboda ya tare da su babu imani da manzo Allah, a baki ne dan ka a afka musu, a baki ne dan ka a ce ba sa yi, sai su ta faɗa su ta faɗa, amma iya baki ne.
ولحقوا بالكافرين في
Da ka ce musu kayi mafarki da annabi, wallahi ba za su yarda ba. Ka ce musu ka ga annabi, wallahi ba za su yarda ba. Saboda su ayi itikadin ma ba ma za a yi mafarki da annabin ba, ba ma za a yi ba. Shi yasa baka jin a cikin irin wannan masu abin Allah yana nuna musu annabin, baka ji sai cikin Muhammadawa, cikin Muhammadawa.
ولحقوا بالكافرين في الدرك الأسفل.
Kuma ana yi musu bishara, in ji alƙali, Allah zai haɗa su da kafirai a ƙarƙashin ƙasan wuta daga cikin wuta, fidda rakil asfal minan nari.
وبقي عليهم حكم الإسلام.
Amma fa A zahiri dole mu yi haƙuri, in ji alƙali, mu bar su akan ribqatul Islami, wannan igiyar ta musulunci da ta kewaye su, to dole mu bar su akan musuluncin nan, dole ne a nan rayuwar duniya.
شهادة اللسان.
Almuta'alliqati bil a'immati, wanda suke duk shugabanni dole a yi musu hukunci da cewa musulmai ne.
وحكام المسلمين.
Duk wani mai hukunci na musulmi dole wanda ya ce la ilaha illallah a baki mu ɗauke shi akan musulmi ne. Saboda ba za ka samu wanda suke kashe musulmai da sunan yaƙi ko ta'addanci ga musulunci ko ɗaukaka addinin Allah, amma suna kashe ƴan uwansu musulmai, ba ka taɓa samu a ɗaifar sufaye, ba ka taɓa samun wannan da sunan musulunci ya yaƙi ɗan uwansa musulmi, ba ka taɓa samu a da'irar sufaye. Tun daga fa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan wafatin manzo Allah da yaƙe-yaƙen da aka yi, har asalin sufayen da aka samu bayan waƙi'at Jamal, waƙi'at Siffin, ko da aka yi su yaƙoƙin duk da aka zo aka yi shi zamanin sahabbai, tun daga nan wasu aka samu asalin at-tasawuf ko sufiya, sufaye. Wasu ka ce wayannan in an ce sahabi ita zalal fitnati, ya ratse wa fitinar da aka yi zamanin Annabi sallama bayan wafatin manzo Allah, to irin su ne suka dinga kawwana kansu suna ibada, suna tuno abin da ya faru zamanin Annabi suna yi. Wasu suka ce daga nan ne asalin sufaye, wa kullu sufiyin ilaihim yansibu faqadatu sufi. Wasu suka ce a'a, iya waɗanda suka zauna tare da manzo Allah a masallacinsa A wato inda ake ce masa ahalis sufa ko ahalis sufa, nan wannan dandamalin masallaci na bayan raudan manzon Allah, wannan dan dandamalin har yanzu yana nan fa ba a cire ba. Ahalis sufa har yanzu gurin yana nan, sufayen zamanin annabi har yanzu gurin su yana nan. Faqadatu sufi ahalis sufa fi zamanin nabi fa alamul wasfa, yadda mai mabahis asaliya yake faɗa, asalin sufayen waɗannan mutanen da suka zauna tare da manzo Allah a cikin masallaci, ba sa zuwa la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala. Tace kenan harkar tasawufin zikiri, ambatan Allah, tsayawa da zawiyoyi da sallah. A shikenan tasawufin mu a gurin mu. Kyawawan halaye, bin Allah, kaucewa duk abin da zai saba wa Allah, shi ake kira sufanci. Bin Allah zahiri da baɗini, da gwargwadon imaninka da ikonka, da zikiri da ambatan Allah, shikenan. To irin wannan sake ce musu ma asalin su ne asalin sufaye. Daga nan tasawufin ya samu asali. To su sufaye baka taɓa samun suna kafirta mai la ilaha illallah, ba dai a cikin sufaye ba. Ko Shehu Usman dan Fodiyo gashi dai kaga sufi ne kuma ba kadire, kuma har ya mutu yana ba kadiransa. Bari ma shi Shehu Usmanu har faɗa yake yi ya ga annabi sanda yana shekara kaza, har littafin sai yana nan falan ma balagtu, yana shekara kaza na ga annabi ya ce da ni in yi kaza, da na je shekara kaza na ga annabi ya ce da ni in yi kaza, da na je kaza na ga annabi ya ce da ni in yi kaza. Shehu Usman dan Fodiyo to ko shi jihadin da yayi, ai kaga wanda ba musulmai bai dinga yaƙa. Kafin Shehu Usman dan Fodiyo, in ka koma kuma ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, ai za ka samu Shehu Umar Futi, wanda shi turawan Faransa ma ya dinga yaƙi da su, amma bai yaƙi wani musulmi ba. Saboda a rimƙa ta sufanci babu yaƙin musulmi. Bari aka je masallaci ka jefa musu ban suna sallah kuma kana la ilaha illallah, to wace ce kenan? Allah dai kare.
الذين أحكامهم على الظواهر.
Shi yasa duk wani shugaba na musulmi inda ya cika musulmi yana hukunci ne da zahiri. Na hukuma bi zahiri wallahu yatawalla sara'ir. Mu muna hukunci ne da zahiri, Allah kuma shi ya san baɗini. Zaka duk abin da muke wala nukaffir mu'minin bil wizri, shine itiqadin mu a aqidar mu ash'ariyya. Duk kafircin mutum ba za mu duk wato ainihin saban Allah mutum ba za mu kafirta shi ba. Duk saban Allah da zaka yi ba za a kafirta ka ba. Kai dai musulmi ne mai sabo, kuma hukuncin kai yana nan tsakaninka da Allah. Ina fata an gane.
بما أظهروه من علامة الإسلام.
Saboda duk abin da waɗancan munafukai suke bayyanawa daga alamomin musulunci, sun iya kula da masallaci, sun iya yin kaza, sun iya karatun Qur'ani, sun yi kaza, duka an ƙyale, alama ce ta musulunci ga ta a zahiri mun yadda musulmai ne, amma baɗinin su akwai kin annabi. Saboda haka su da Allah, in ko sun bayyana to wallahi sai an zubar da jinin su. Shine hukuncin kawai.
إذ لم يجعل للبشر سبيل إلى السرائر.
Ina gaya maka fa, ba wani mutum da aka ɗora masa aiki da baɗini naka, babu shi. Kowa da aka ɗora maka ya hukunci a kanka da abin da yake na me na zahiri, abin da ke baɗini ba wanda zai hukunci da shi illa Rasulullah. Ko wanda ya yi littafi ma hukunce-hukuncen manzan Allah na zahiri da na baɗini. Har shi annabi yana iya hukunci da baɗini ma, kuma ya ma hukunci da abin da ke zuciyarka, kuma haka yake ya tabbata shine hukuncinka. Banda annabi babu wannan. Yana ga cikin hususiyar manzo Allah, yana hukunci da baɗini. To amma kun ba annabi ba, kowaye sai abin da ya tabbata a zahiri shi za a yi ma hukunci a kai, baɗini ko sai Allah. Ya sa manzo sallama yake faɗa, wanda duk yake da haƙƙin wani a kansa ya zo ya kawo shaidar ƙarya, zan amfani ne da shaidarsa, duk da ta ƙarya ce, saura kuma na bawa Allah. Shi yasa kada mutum ya ga na ɗauki haƙƙin wani na bashi dan ya tsaye da shaida, to na ɗauki gunguman mutane na bashi. Kaga ko yadda mu ake ai ba shi akan kansa ba, shi ai ya san meye gaskiya, ya san waye gaskiya, ya san waye bai da gaskiya. To amma dan ya koyar, kada alƙali ya ce ba za yi hukunci da saninsa, ai ni na san ka ba mutumin kirki ba ne, kuma wannan abin da aka faɗa wanda zaka iya aikatawa. A alƙali ba yadda ya wannan ba, ya bari sai ya tabbata a gabansa an yi abu, shine adalci. To wa wanda aka bashi dama ya hukunci da wani akan baɗini. To haka abin da suka kudirce a zuciyarsu na baɗini babu ruwanmu da shi, abin da suka bayyana na zahiri Mu shi muke kalla, kuma da shi za a yi musu hukunci. In sun faɗi kalmar da ta nuna raini ga annabi, za mu ce wannan bai dace a haƙƙin annabi ba, raini ne da rashin ladabi, sai a gyara. Shikenan, ku tuba ga Allah, mutum ya gyara, shikenan, wannan tsakaninsa da Allah. In ko ya fito ya bayyana abin, to ba makawa sai a kashe shi, amma ba kai ba, sai dai hukuma. Ba yadda aka yadda wani ya taba wani dan yayi wani abu a addini, dole sai dai da hukuma. Ka duba littafin da na rubuta, Hukumul Islam fi man istahza bi maqami sayyidil anam, har magana Ibnu Taymiyya da yake cewa bai halatta mutane dan wani yayi wani abu a addini wanda ya radda ko ya fita daga musulunci sai za su ɗauki doka a hannunsu ba. A'a, sai ya haƙuri a kai ta ga hukuma, ko ban lalacewar hukumar, ita hukumar ta tsaya ta abin da ya dace, dan kada mutane kuma ransu ya ɓaci sa afkawa ma wanda bai je bai gani ba.
ولا أمروا بالبحث عنها.
Kuma Allah bai wajabta, bai umarce ka ka dubi baɗinin mutane ya matsayin ka yake a baɗini ba. Allah bai umarce ka da wannan ba. Allah baya buƙata, kawai abin da ya bayyana kai hukunci da shi malam. In bai bayyana ba, ka ƙyale shi da Allah.
بل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التحكم على
Bari ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu yin hukunci ga abin da yake a ɓoye. Annabi bai dake hukunci ai na san zaka aikata wannan abu, a baya halatta, baya halatta.
وذم ذلك وقال.
Har ma annabi sai da ya zargi Hibbi ibn Hibbi Rasulillahi akan irin wannan hukuncin, wanda ake ce masa masoyi dan masoyi, shine Usama bin Zaid. Annabi yana son Usama, sannan yana son babansa Zaidu bin Harisa, yana ƙaunarsa. To shi ma Usamatin annabi yana ƙaunarsa. To sai Usamatu yayi wani abu, to shine sai annabi sallama yake gaya masa wannan kalmar. Shi Usamatu aiki yayi da baɗini, annabi ce ba matsayinka ba ne wannan, matsayina ne kawai. Sai ya ce me?
هل لا شققت عن قلبه؟
Kai Usamatu, me yana ka tsaga zuciyarsa kafin ka kashe shi? Sariya yaƙi annabi ya tura su Usamatu, shi da wani ansari da waɗansu jama'a. To sai wani can Dardasu bin Fazari sunansa, da ya ga Usamatu sun yi kansa za su kashe shi, sai ya ratse a jikin wata bishiya yana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu. Usamatu wannan al'ansari mutumin Madina sai ya ratse, sai ya ƙyale shi, tunda da ya ga ya faɗi kalmar da ta fi ƙarfinsa. Shi kuma Usamatu sai ya yi gaba, ya je ya samu ya burma masa mashi, sai da ya gudo da shi ta bayansa, ya faɗi ya mutu. Aka dawo ana faɗa manzo Allah nasarori da aka yi, yana ta murna, yana ta murna, an ci nasara. Kawai sai ya ce, a Usama, baka ba shi labarin abin da kai wa wannan mutumin ba. Dardasu ya ce, me ya faru? Ya ce, ai ya Rasulullahi, da ya ga mun ta san masa, ya rasa abin da zai ba mafita, no way out, kawai sai ya kama la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah. Sai manzo Allah ya tsaya cak. Sai aka yi yaya? A ya Rasulullahi, ƙarya yake yi, mutuwa ya ga zai yi. Na burma masa wuka, sai jijiyar idan annabi ta motsa, sai idan ya kada, jijiyoyin fuskar annabi suka fito. Ya ce, halla shaqaqta an kalbihi, kai Usama, a qataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, kaifa tasna'u bi la ilaha illa Allah amama Allah? Wannan fa masoyi ne dan masoyi wanda baya laifi a gaban annabi. Yace, Usamatu, yanzu me ya hana ka tsaga zuciyarsa ka gano zuciyar cewa ƙarya yake yi da ya ce la ilaha illallah? Da hakan yana faɗar ta ka kashe shi? Wai ya za ka yi da la ilaha illallah nan da ya faɗa a gaban Allah ne? A wani hadisi maza sallama yake cewa, wallahi da za a ɗauko zunubin halitta a sa a wannan gefen, a ɗauko la ilaha illallah ɗaya a sa ta a wannan gefen, la rajahat biha la ilaha illallah. Ce wallahi sai la ilaha illallah ta rinjaye ta. Amma kai yana faɗarta ka kashe shi Usamatu, wai ya za ka yi da la ilaha illallah sai a gaban Allah? Usama ce sai da na yi da na sanin ma ni sai a ranar na shiga musulunci. Duk wancan title ɗin da ya samu, ya ce da ya ma ina ma sai a wannan rana ya shiga musulunci. Har aka tashi daga ranar babu annashuwa, babu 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 komai a tare da manzo Allah. To in dai la ilaha illallah ɗaya annabi ya yi faɗa a kanta, Ya mu da kullum sai mun yi 300. Ko ka ƙi Allah kana batun jari sai kai 300. To kuma kai ya sunanka? A kalli wannan sabgar ta annabi ɗaya kana 300, wanda shi yaƙi ya fito da annabi, annabi ya faɗi haka a kansa, kai yanzu baka da abokin gaba sai mai la ilaha illallah. Wai har mutum wai kunya yake ji a ga ya zauna a da'ira ana la ilaha illallah da shi. To yanzu in zaka mutu kana so la ilaha illallah ta maka alƙawari? Kana so ta zo? Kullum sai mun yi ta 300, ba ma neman komai in ba yardar Allah ba. Da ita ɗaya in ta faɗa ka tsira. Za mu je da itikadin ma yake. Allah ya ce wanda ya faɗe ta wallahi Allah ba zai rufe wuta ba sai ya fita. Kullum sai mun 300, amma har yanzu mu yan bid'a ne, har yanzu mu kafirai ne, har yanzu mushrikai ne mu. Muna la ilaha illallah a wajen ƴan uwan musulmai ba su yarda da ita ba. Duk shi an da ake faɗan mutanen Iran sun yi, duk abin da ake faɗa dai suna la ilaha illallah. Wannan kalma fa ta haɗa komai. La ilaha illallah nan ta haɗa mu. Saboda ba mu da wani dalili da zai sa a dinga yarfe. Ba dalili. Mu haɗa a la ilaha illallah. Mu haɗa a cikin la ilaha illallah. A tsaya akan wannan kalmar. Duk wani fahimta ka je ka riƙa fahimtar ka. In dai ina la ilaha illallah, sallu halfa man qala la ilaha illallah. Allah ya kare mu. To duk wanda yana cikin dasisar Yahudawa a tarwatsa kan al'ummar musulmi, a tarwatsa su, a lalata musulmi, su yaƙi junansu. Yanzu ko wannan abin da aka yi, ai kaga Amerika hikima ta yi, ta zo duk sansanin ƙasashen Larabawa, zuciyoyi na musulmai da sauransu, sai ta kafa sansaninta. So da haka ko da wani zai kai hari, to cikin dai gidan ya kai. Junan dai aka yi ba, su suna can ba a same su ba, sai wanda ya zo. Ku za ku lalata ƙasashen ku. Da sisa ce, domin ko nan za su an saukan mana da wasu su bayyana kawai ba su da wani challenge in ba musulmai ba. Ba su da abin da za su yi challenge sai yan uwansu musulmai. Sallah kaza kakka je masallacin wani, kar ai kaza, kar ai kaza, amma ka gan shi ko sallama ba kwana can baya ma ka dinga cewa ko yankansa ma ka aci. Dan uwanka musulmi. Kar ma ka aure shi, da ka aure wannan ma gwanda kafiri. Wanda ka aure kirista ma da ka aure yar wanda yake la ilaha illallah. Duk an yi wannan. Suna ka dai ga yadda annabi yake gaya Usama bin Zaid. Usamatu hibbi ibni hibbi Rasulullahi fa. Usamatu.
والفرق بين القول والعقد ما جعل في حديث جبريل.
Akwai bambanci tsakanin faɗin la ilaha illallah wal amal ko wal aqli da kuma kudircewa a zuci. A cikin hadisin can na biyu na mala'ika Jibril da ya zo wajen manzon Allah yake gaya masa menene musulunci, me kuma ne imani. Akwai bambanci. In kai musulunci ba kai imani ba da sauranka. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim har littafi yayi a hukumud dinus salas. Hukumud dinus salas, al-islam, al-iman, al-ihsan. Ko maqamatud dinus salas, maqamatud dinus salas.
الشهادة من الإسلام.
Shaidawa ba abin bautawa da gaskiya in ba Allah ba, wannan shine musulunci. Wa gazgata hakan kuma a aiki, to wannan ko shine imani.
والتصديق من الإيمان. نعم.
Dan ka ce la ilaha illallah a baki kuma aikin ka bai kudurce wannan ba, to akwai sauran tafiya.
نعم.
Wa baqiyat halatani ukhrayani baina hazaini. Alƙali ce kai a nan ma fa ni ina da maganar da zan yi. Kai halaye guda biyu tsakanin faɗin musulunci da imani da zuci.
نعم.
Shin kawai in kayi musulunci ka yadda musulunci shikenan baka imani da annabi ba? A'a, to ina da maganganu da zan yi a nan wannan gurin.
إحداهما.
To sai mu tashi wayannan abubuwan guda biyu. Wa baqiyar halatani ima abubuwan guda biyu da zai mana bayani tsakanin faɗin da kuma ƙudircewa a cikin zuciya. Kana cewa kana son manzo Allah, amma kuma zuciyarka bata ƙudirce gaskiyar ƙaunar da kake wa annabin ba. Ko kana cewa ka yarda da manzo Allah a baki, amma kuma aikinka yana nuna cewa kana raini a janabin annabi.
Wannan alƙali dai zai mana bayani in Allah ya raya mu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa kusaci da manzo Allah, Allah ya cika zuciyarmu da san annabi, Allah ya cika mu da ganin girman manzo Allah, Allah ya kai ɗauki da gudunmuwa a cikin ƙasashen musulmai, Allah ya yi mana dukkan halin da muke ciki mara daɗi, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, kowa da damuwarsa Allah ya yi masa. Allah ka azurta mu da san annabi, ka azurta mu da ganin girman manzo Allah, ka cika zuciyarmu da shauƙin manzo Allah, ka karɓa ayyukan mu, ka yaye mana dukkan wata damuwar mu, ka ba wa ƙasar mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ɗauke mana dukkan wani kunci, ka ba mu aminci, ka kare mu, ka kiyaye mutuncin mu da alfarman mu, saboda alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma.